Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Me yasa 'yan fim tururuwa Saudiya shekaran nan? Sanata Shehu Sani ya nemi a hukunta wacce ta yi zina da kare. Wani labari da a kwanakin nan ya mamaye kafafen sada zumunta shine na yadda mata ke wulaƙanta kansu a ƙasar Dubai, inda suke wata sana'a da ake kiranta porta potty. Wato wannan porta potty sana'a ce da ta girma karuwanci gaskanci. Domin kuwa Larabawa ne ke wasu abubuwa na ƙazanta da matan, kamar yi musu ba haya da fitsari a baki ko wasu nau'ika na ƙasƙanci, ko kuma su haɗa su da kare ko wata dabba ta yi lalata da su a gabansu suna kallo ko suna naɗa a waya ko na'urar ɗaukar bidiyo. Labarin wannan sana'a ya ɗan kwana biyu na zagaye shafukan sada zumunta, musamman na 'yan kudu. Ana mamakin wannan sabuwar fitina irin ta ƙarshen duniya. Sai dai kwatsam sai wani bidiyo ya bayyana na wata 'yan Najeriya kare yana amfani da ita. Wanda aka bayyana ita ma wannan sana'a ce ta zo Najeriya, kuma miliyan 1.5 aka bata ta yi wannan bidiyo. A yayin da ake ta al'ajabi da mamaki game da ta'ajibin wannan abu, sai wata ma'abociyar shafin TikTok ta fito ta yi bidiyo tana bayyana ita ta yi bidiyo da kare yana saduwa da ita. Menene a ciki? Miliyan 1.5 aka bata. Masu magana sun taɓa ganin miliyan 1.5? Ita saduwa kawai ta da kare, ba wani ta kashe ba. Kuma kowa ya sani ba wata cuta da ta kamu da ita, don haka a daina mata ciwon baki, ita jin daɗin kuɗinta take a halin yanzu. Ko da ganin wannan bidiyo nata, sai fa magana ta ƙara ɗaukar zafi, inda aka yi cakanta da tsinuwa da la'anta da sake wallafa wannan bidiyo ana mamakin tsaurin idanta. Daga ƙarshe har hukuma ta shiga lamarin, inda hukumar 'yan sanda ta sa a bazama neman ta, domin abin da ta aikata ya saba ka'idar dokar ƙasa, lalata da dabba. Daga bisani yarinyar ta sake dawowa shafinta na TikTok ta fashe da kuka tana bada haƙuri da cewa ba ita ce a bidiyon ba. Kawai dai ta yi hakan ne don nishaɗi da jan hankalin mutane, ganin ana ta kucincina maganar, amma ba ita ce a bidiyon ba. Kana ta bayyana da na saninta da yin wannan bidiyo da kuma irin tashin hankalin da ya jefa ta, har saurayinta ma ya rabu da ita. Tsohon sanatan nan na Kaduna ma ya maganta kan wannan bidiyo, inda ya buƙaci a hukunta yarinyar yadda ya kamata. Domin a cewarsa hatta kwanciya yadda kare yake kwanciya ma bai dace ba, balle jima'i da kare. Wanda wannan bayani na Shehu Sani ya ɗauki hankali matuƙa. Daga bisani kuma ya goge bayanin daga shafinsa. Masu nazari kan al'amuran Kannywood sun ittifaƙin ba taɓa samun shekarar da 'yan fim suka cincirin zuwa Saudiya ba kamar Umarar bana ba. Domin ko kusan ayyuka da dama sun tsaya kasancewar jaruman ɗaukacin suna Saudiya. Akalla jaruman Kannywood kusan 40 sun samu zuwa ƙasa mai tsarki, wanda ake mamakin wannan rigirgen zuwa umarar da jaruman suke. Inda har Ali Jita ya wallafa a shafinsa sanda ya ga ana ta tafiya, inda ya rubuta cewa kamar fa mu da muka rage a Kano bamu da yawa, kowa na Saudiya. Inda a ƙasa ya ƙara da rubuta cewa a dai wa ƙasa addu'a mutanenmu na Saudiya. Sai dai wani abin la'akari da za a iya cewa shine musabbabin wannan tururuwa zuwa Saudiya ga 'yan fim shine sanin kowa ne ba yau suka fara zuwa ba, sukan je har aikin hajji ma duk shekara ɗaiɗaikun su. Wani sa'in ma ko da yawon shaƙatawa da buɗe ido suka fita, daga ƙarshe sukan yada zango a Saudiya, kana a biya Dubai a yi sayayya sai a karkato gida. Sai dai wannan shekarar ne ya bambanta, inda ake ganin wala Allah rashin samun damar zuwa shekaru 2 da suka gabata ne ya sa su wannan tururuwa. Sanin kowa ne shekarar 2020 corona ta sa ba wanda ya samu zuwa, haka zalika shekarar 2021 an tsaurara matakan kariya, wanda sai wannan shekarar ne abubuwa suka yi sauƙi. Wataƙila shine dalilin da ya sa aka samu mahalattan da yawa. Cikin waɗanda suka samu halatta sun haɗa da Ali Nuhu, Nuhu Abdullahi, Shamsu Ɗan Iya, Suleiman Kwastum, Adebo, Ado Gwanja, Sani Kandi, Mustapha Naburaska, Ibrahim Sharukan, Ahmad Ali Nuhu, Baballe Hayatu da sauransu. A mata kuwa akwai Hadiza Gabon, Nafisat Abdullahi, Aisha Aliyu Tsamiya, Halima Atete, Hannatu Bashir, Tima Yola, Rahama Sadau, Ummi Gayu, Ummi Rahab, Hafsat Idris, Momee Gombe da sauransu. Da fatan Allah ya amshi ibadu. Amin. Sai dai a yayin da malam ya ja kunne game da masu zuwa Saudiya suna salfi, wannan ɗin TikTok ɗin da ake kira mai wushirya ko mai baranda, ya yi wani abu da aka ɗauka kamar isgili ne ga malam, wanda hakan ya sa wani ya masa raddi, shi ma kuma ya masa martani cikin kausasan lafazza.
‘Yan uwa, kowa ya ga bidiyon Dr. Sani Rijiyar Lemo da yake yin yawo a social media, wanda yake magana akan masu zuwa aikin umara su dinga yin bidiyo suna hotuna suna turowa fans ɗinsu, kaman fans ɗin ne suke ba da lada, suna wai ai musu addu'a, wai kana harami, wai saboda ka raina mutane hankali, wai ka ringa magana wai ai ma addu'a dan dai kar a ce ka turo ne dan a gani. To abin da nake so in faɗi akan wannan shine, wanda yake bibiyar shafin TikTok ɗin nan Zai ga wannan Idris ɗin ya ɗauki wannan bidiyon na Dr. Sani Rijiyar Lemo ya yi wani isgilanci, sai ya je yana ɗawafi yana yin bidiyo, sai ya kashe sound ɗinsa, sai ya kunna sound ɗin Dr. Sani Rijiyar Lemo, ma'ana sai ya yi ɗin, sai ya nuna wa duniyar. To a nan abin da muke cewa shine, ai dama duk mai hankali wanda isan Allah ya san addini ko yaya ne, idan ya kalli yanayin yadda kuke zuwa umara da yadda kuka je umara da tafiyar taka, ba sai kaiwa dakta isgilanci ba. Dama ai kowa ya san umararka, ai ka tafi ne ka nuna wa duniya ga tun daga nan Kano ka fara yin hoto, tun daga kafar jirgi, tun daga wajen sauka, tun daga kaza, duk kowa san ai abin da ka je ga nan kana yi. Amma dai ba zai hana mu kare malamanmu na sunna ba da ka ɗauke su abin isgilanci ko kuma abin da suka faɗi abin isgilanci. Abin takaici, da na zo na yi magana akan wannan bawan Allah, sai na ga ƴan uwanmu ne musulmi mata da maza, babu arne ko ɗaya, suna bai wannan fasikin kariya. Amma lokacin da wannan fasikin yawa da Sani Rijiyar Lemo wancan isgilancin, na san duka mutanen sun gani, amma ba wanda ya shiga ya ce kai ya aka kaiwa dakta haka. Yanzu dakta har ya fi wannan, yanzu wannan har ya fi dakta kima da daraja a idan ku. Duk da yake dama hi fasiki dan uwansa fasiki ya kamata ya kare. Lokacin da ka zagi wani fasiki, dama za ga fasikai sun yi cakanka, amma ba ka rasa mutum ɗaya, biyu, uku na Allah wanda za ga su kuma suna kare gaskiya. Masu zagin mu saboda muna faɗin gaskiya, muna tuna musu wata aya da Allah yake cewa innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Wato mutanen da suke fitinar mumunai, su hana mutane yin abin da ya dace, kai ba kai ba ka hana mutane faɗin gaskiya saboda kawai a ɗaurewa ƙarya gindi. Allah ya ce masu fitinar wa'annan mumunan mata da maza, to fa muddin ba su tuba ba, su sani akwai wata azaba ta jahannama ta harik da take jiran su. Saboda haka in kai ka kasa faɗin gaskiya kuma ka fitini wanda zai faɗi gaskiya, ka zage shi dan ya bari, na farko zagin ka ba zai sa a daina faɗin gaskiya ba, domin da aka zagi annabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Bawan Allah, na ga wani bidiyo da kai a kaina ka rubuta cewa wannan bawan Allah, wannan fasikin bai fi wani daraja a gurinku ba. To, ni ban ma san dai me zan ce maka game da wannan bidiyo ba, amma tunda ka riga ka buɗe baki ka ce min fasiki, to ni ba zan ce maka ko fasiki ko wani abu ba, saboda ban ganka kana fasikanci ba. Amma kai tunda ka ga nayi fasikanci, kam na barka da fitowar rana da faduwarta da wannan ɗaki mai daraja da Allah ya kawo ni cikinsa. Ubangiji ya san zuciyata, ya kuma san ni me nake yi. Ku a tunaninku, ku da aka sani kuka fito duniya kuka nuna kanku ku ne kaɗai na Allah, ku abin da kuke tunani kenan. Shi yasa har ka yanke min hukuncin ni fasiki ne. To mahaifiyata bata haifi fasiki ba, ni ba fasiki bane ba. Amma tunda ka ce min fasiki, na barka alfarman la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alfarman wannan watan da muka fita na Ramadan, alfarman wannan ɗakin da na zo na ziyarta, Ubangiji sai ya ware maka fasiki, ko ni ko kai ko a zuri'arka, Ubangiji zai nuna maka fasiki. Amma mahaifiyata bata haifi fasiki ba. Kuma duk abin da ka ce, duk wasu maganganunka a kai, duk na saurare su, na barka da fitowar rana da faduwarta, da duk abin da mutane za su ce bai dame ni ba.
Suna ganin wai kamar su ne na Allah.
Kamar su ne na Allah, kuna ganin kamar cewa yauwa ko su suka halice ni ko wani abu. To ka je, na barka da fitowar rana da faduwar ta, ni ba fasiki bane ba. Masha Allah, ban taba fitowa na dora hoton wani akan social media, akan profile ɗina, na nuna na ce masa wai shi yayi min abu na rama ba. Amma kai wannan magana da ka faɗa ta fasikanci game da ni da masu cewa na je umarar riya ko wani abu, Allah shine shahidi me na je yi, menene a zuciya. Ko a riyar ce na je sai aka yaya, wani ma ya je a riyar, ai haka abin yake. Kai da kake ganin ba za ka yi abu ba kaza, to dole ma wai sai na yi abin da zan burge wani? Ina ruwanka da ni? Kai da tunda har na yi abin da tunda har na yi abin da kai za ka sa ido a kai, sai ka je kai ta yi, sai ka sa duk yanda za ka yi ka yi. Amma baka isa, tunda dai ba kai kake tantance umaran nan ba, baka isa ka sa a maida ni gida ba, baka isa kuma ka ce ba zan ƙara ziyartar ɗakin Allah ba, tunda Allah ba naka bane ba kai kaɗai da za ku dinga wa mutane shamaki da ubangijinsu. Ku me yasa kuke da kullewar tunani ne ku dinga wa mutum shamaki da ubangiji? Kai ka isa wannan arne ma baka isa kai kira shi da wani mummunar kalma, bare ni ka musulmi.
Kai yau
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqul khairan aw
Auliyas, to ai ya san da hakan, amma ya danne duk dan Bai san haka ba ko?
Bai sani ba. In ka san da haka, ai ba haka.
Dan da ka san da haka, ni ba za ka fito ka fasikantar da ni a cikin bainan nasu ka ce min fasiki ba. To Allah ya isa ban yafe maka ba. Kai da kake ganin kai ne wannan wadatacce, to ai ko fasikin ne ni, ai bai kamata ma ka yi min haka ba, ka ce min wai na fito na ina iskilanci, ka je.